وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Yasa karatu gurin malamai yake da amfani. In an zo ana karatu, akwai wuraren da malami ya san ilimi abinci ne na ruhi. Abinci kuma wannan da muka saba a sa a baki a ci a hadiya, abinci ne na ganga jiki. To kowanne akwai wanda ya dace da shi. Da ganga jikin ya dace da shekarun mutum da kuma irin jikinsa da zai iya karɓa. Yaron da aka haifa yau ko ɗan kwana 7, duk sanda kake masa, ba za ka je abbatuwa ko ka je wani guri ka je ka so ƙauri ba, ƙafar saniya da daɓurin saniya a zabga ƙauri wurin ka dinga gutsurwa kana cusa masa. Me za a yi masa? Kisa. Me yake buƙata? Madara. Madara ma ta yaro irinsa. Ina aka haifi yaro kwana 7, mace tana shayarwa wata 3, 4, 5, in ta ba shi nonon sai ya kashe shi, ko kuma sai likita da gaske zai tsamo ransa, saboda bai daidai da jikinsa ba. Saboda aka haifi yaro yau, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai zuba sinadari a cikin nonon, shi yake kiransa lubana. Za a gan shi ruwan ɗorawa. Wannan dan shi kaɗai aka yi, in gari ya waye ba zai ba da shi ba, sai ya canja ya sa masa wani sinadarin. Gobe sai ya ƙara masa sinadarin, jikin yana ƙaruwa yana ƙara masa sinadari har zuwa lokacin da za a yaye shi. To kaga jiki yana da buƙatar abinci, amma wanda ya dace da jikin, ba wanda bai dace da shi ba. In an ba shi wannan, kashe shi za a yi. Shi sa idan mutum ya gamu da cuta ta yunwa, ko zamanin shekaru irin da da ake yin yunwa, ko kuma wani abu ya faru ba a iya cin abinci saboda rashi, idan samuwar ta ba dama ya ci abincin kai tsaye, in ya ci sai ya mutu. In likita ne zai tsara yadda za a dinga ba shi a hankali har ya warware. A da iyaye da kakannin mutum ya gamu da cutar yunwa, ko aka yi yunwa irin ta ƙasa, ko wani talauci ya sa shi ya rasa yadda zai yi, in an samu to sai a dinga yi masa salala. Dab da magariba sai a ba shi isha, da sanyin safiya sai a ba shi isha. In ya kwana 3 to zai iya cin abinci raya, amma in ba a yi haka ba yana ci sai kashe shi. To haka ilimi shi ma yake, ba za ka sake shi kai tsaye ga jama'a ba, wani ya fi ƙarfin ruhinsa, sai a yi gwargwadon abin da mutane za su iya fahimta sai a tafi da shi a haka. Da yawan lokacin an zo ana karatu, sai ga malami an zo ana sai ce maka in ka san karatun kawai sai ka wuce, ba zai ga maka ba. Wataƙila ko kai za ka ɗauka na gurin ba za su ɗauka ba. Ana yin haka. Ko a nan ka san su malam da ana karatu, in aka zo wani gurin kawai sai ce maka kawai sai ka tsallake. Nan da ka kai a yi maka, to kuma sai a yi maka, da kuma gurin wanda ya kamata a yi su ji. Amma yanzu karatu ko an yi zo kawai sai sake shi, sa fitina take ta tashi cikin al'umma, an ba da ilimin da ya fi ƙarfin tunanin mutane. Suna Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa abin da annabi ya gaya masa shi da shi da zai bayyana shi a fili sai a kashe shi. Ashe kaga wani abu ne daban. To shi sa nan sai ce raddahu ba'da zawai taqiqi wa nazmu an taqaririhi zudiqin, kawai sai ya kuce wasa. To hukuma idraki da daman qala bihi, sai hukuncin idraki wato riska ga wanda ice akwai. Hukumuhuma, hukuncinsu su waɗannan wato su san'u da basar ɗin, faltufrigan fi ƙalabi, to ka ƙiyasta shi a cikin mauli ɗinsa wato surarsa.
Kamar ƙalab, in za a yi burodi kaga a cikin ƙalab ake sawa. Takalmi yana da wani itace da ake sa, hula tana da abin da ake ɗame ta, shine ƙalab. To ka kwatanta shi da wannan shi hukuncin idiraki da su za ka yi amfani. To abin da ake nufi a nan, shi malaman tauhidi waɗansu sun ce sam'u na Ubangiji subhanahu ta'ala da basir yana da idiraki. Wani suka ce a'a, Allah ba shi da wannan idrakin, shi kawai ilimin sa mutlaki ne. Shi yasa ce da daman ƙala bihi, ga wanda ya ce akwai. To shi idraki yana daga cikin ilmin nafs, ilmin nafs wato ilimin psychology. Ma'ana idan yanzu magana nan da nake yi kowa yana ji, to shine sam'u kenan. To sai idraki shine sai ka riski me nake nufi, shine idraki, ka riski me ake nufi da wannan. To in ka riski me ake nufi da wannan, to sai kuma wujidan. A fa irin namu nake faɗa, sai wujidanu. Wujidani mai zuciya ka za ta ji, farin ciki ko baƙin ciki. To daga nan sai mataki na shine infial, sai ka fasu kuma a wannan. To su ne matakan wannan: sam'u, idrak, wujidan, infial, sai ka fasu kuma. Ina fatan wataƙila an abin nan. Wato da yawa za ga an zo ana wani abun ko ana wata waƙa, idan mutum ya ji kuma ya idraki, wujidanin ya shiga, sai ga idansa yana hawaye. Wannan shine wujida, idan yana hawaye. To in zai fasu sai fasa kuka, to shine infial. Yasa Ubangiji sha idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. In suka je wanda aka saukar da Annabi alaihi, sun ji kuma sun yi idraki, sun samu wujidani, za ga idan yana hawaye. Fa yaquluna amanna, to sun yi bara, sun fasu, ba za su lokacin suka ce amanna ba. Shine ma'anar wannan. Matakai ne na ilmin nafs.